Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanunsu. A cikin rahotannin namu na yau za mu labarta muku cewa shugaba Buhari ya bayar da umarnin buɗe kan iyakokin Najeriya huɗu na kan tudu. Za kuma mu labarta muku cewa ƙungiyar MACBAN ta Fulani masu kiwon dabbobi tana tattaunawa da 'yan bindiga da suka sace yaran makaranta a garin Kankara a cewar gwamna Masari. Sannan za ku ji cewa gwamnan jihar Borno Baba Gana Zulum ya kai ziyarar aiki a ƙasar Chadi domin duba 'yan gudun hijirar jiharsa da ke can. A labarin ƙetare kuwa za mu labarta muku cewa mutane miliyan 5 ne suka kamu da cutar corona cikin mako guda a ƙasar Amurka. Sai a ɓangaren wasanni, inda za mu labarta muku cewa an fitar da jerin sunayen gwarazan 'yan wasan ƙwallon ƙafa da babu kamarsa a duniya. To kanin labaran namu kenan, yanzu ga cikakkunsu. Sunana Suleiman Hassan. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayar da umarnin buɗe iyakokin Najeriya huɗu na kan tudu da suka haɗa da Seme da Ilela da Maigatari da kuma Mfun. Mai taimakawa shugaba Buhari kan shafukan sada zumunta Bashir Ahmad shine ya wallafa hakan a shafinsa na Twitter ranar Laraba da yamma. Sai dai sanarwar bata bayyana dalilan da suka sa aka buɗe kan iyakokin ba, duk kuwa da cewa 'yan ƙasa sun daɗe suna fatan ganin hakan. Amma mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin watsa labarai Garba Shehu ya shaidawa tashar BBC cewa dalilin buɗe iyakar shine sakamakon shawara da wani kwamiti na musamman da shugaban ƙasar ya kafa kan matsalar rufe iyakar suka bayar. Amma kafin nan sai da aka samu haɗin kan ƙasashe maƙwabta kan matsalolin da suka sanya aka rufe iyakokin. A watan Agusta shekarar 2019 ne dai gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta rufe dukkanin iyakokin ƙasar nan na kan tudu sakamakon abin da ta kira barinsa a buɗe da ke janyo fasa ƙorin miyagun ƙwayoyi da makamai waɗanda suke kawo barazana ga tsaron ƙasa. Sannan gwamnati ta ce cikin dalilan har da ƙoƙarinta na hana shigo da shinkafar waje cikin ƙasar a yunƙurinta na bunƙasa noman shinkafa a cikin gida. Shugabannin ƙasashe maƙwabtan Najeriya sun daɗe dai suna roƙo da a buɗe kan iyakokin. Dukkanin iyakokin ƙasar da aka bayar da izinin buɗewan dai su ne waɗanda ke kan iyakar Najeriya da jamhuriyar Nijar da Benin. Gwamnan jihar Katsina Aminu Bello Masari ya ce ana tattaunawa da 'yan bindiga da suka sace ɗaliban makarantar sakandaren kimiyya ta gwamnati da ke garin Kankara da ƙungiyar masu kiwon shanu ta Miyetti Allah ta Najeriya, wato MACBAN a turance kuma a taƙaice. Aƙalla 17 daga cikin ɗaliban sun tsere daga wurin masu garkuwa da mutanen kuma sun koma wurin iyayensu. Sannan ya musanta batun mutuwar wani daga cikin ɗaliban. Kana kuma jami'an tsaro da wasu majiyoyi sun sanar da kamfanin dillancin labarai na AFP cewa Boko Haram ne suka horar da wasu 'yan bindiga don su sace ɗaruruwan ɗaliban makarantar sakandaren Kankaran a jihar Katsina. Dama 'yan Boko Haram ɗin sun ce su ne ke da alhakin sace ɗaliban sama da 300 kamar yadda jaridar Vanguard ta wallafa. Wannan magana ta gwamnan dai tana zuwa ne bayan iyayen ɗaliban sun lashe takwabin cewa za su ci gaba da zama a cikin makarantar har sai yaransu sun koma gidajensu lafiya. Rundunar 'yan sanda a jihar Oyo ta sanar da cewa ta gano gawar wani soja ɗaya da farar hula a wani daji da ke Ibadan. A cewar rundunar, an kashe su ne yayin da suke neman wani ɗan ƙasar waje da masu garkuwa da mutane suka sace kamar yadda jaridar The Nation ta rawaito. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Oyo Olugbenga Fadeyi shi ne ya bayyana hakan, inda ya ƙara da cewa wani babban soja mai mukamin laftanal da jami'in tsaro na Civil Defense Corps na daga cikin waɗanda suka ji rauni a musayar wuta da jami'an tsaron suka yi da masu garkuwa da mutanen. A cewarsa, masu garkuwa da mutanen dai sun sace wani mai suna Hassan Mills, Mai gidan gonar Panorama Farms a Mekun da ke yankin Oke Alaron a garin Ibadan a kan hanyarsa ta zuwa gidan gona. Ya kuma ƙara da cewa babban baturen 'yan sandan yankin Oke Alaro tare da tawagarsa sun kutsa cikin dajin da maharan suka tsere don ƙwato mutumin da aka sace. Daga baya wata tawagar rundunar jami'an tsaro ta musamman ta tunkari wajen da 'yan ta'addan suka kutsa a cikin dajin. A nan ne wani soja ya samu rauni a ƙafarsa ta dama sakamakon musayar wuta tsakanin jami'an tsaron da ɓarayin mutanen. Sai dai kakakin ya nuna takaicinsa a bisa yadda 'yan ƙasashen waje ke zirga-zirga a yankin ba tare da neman shawara daga jami'an tsaro ba. Shugabannin riƙon ƙwarya na jam'iyyar APC sun zaɓi tsohon shugaban jam'iyyar na ƙasa John Odigie Oyegun a matsayin wadda zai jagoranci kwamitin sulhun yankin kudu maso kudu. Jaridar The Nation ta rawaito cewa tsohon shugaban jam'iyyar mai mulki dai shine aka baiwa alhakin sasanta rigimar da ake yi a yankin. APC ta sanar da wannan mataki da ta ɗauka ne ta bakin Lucky Imasuen bayan wani taro da manyan 'ya'yanta suka yi a ranar 16 ga watan Disamba. Lucky Imasuen shine zai zama sakataren wannan kwamiti na sulhu mai ɗauke da Sony Jackson, Dr. Mary Ali, Dr. Sam Jaja, Clever Ikisupo da Emmanuel Nsan. Jagororin jam'iyyar ta APC sun amince za su haɗa kai domin fita kunya a zaɓe mai zuwa na shekarar 2020, inda Sanata John Akpanuhe shine ya jagoranci wannan zama da ya samu halartar John Odigie Oyegun da ministoci Rotimi Amaechi, Godswill Akpabio da Festus Keyamo. Sauran waɗanda suka halarci wannan taro na APC sun haɗa da Dr. Osagie Ehanire, Sanata Francis Alimikhena, Pastor Osagie Ize Iyamu da kuma Great Oboro. A ƙarshe dai an cimma matsayar cewa Akpabio, Amaechi, Silva, Otega, Omo Agege da sauransu za su ajiye bambancinsu domin yankin nasu ya samu mulki a shekarar 2023. Jigajigan jam'iyyar sun tsaida magana cewa lallai bai kamata a riƙa samun rigingimun cikin gida ba a lokacin da wasu ke ƙara shigowa cikin tafiyar jam'iyyar ta APC a yankin. A makon nan ne dai wani jigon jam'iyyar APC a Arewa kuma tsohon gwamnan jihar Zamfara Ahmad Sani Yariman Bakura ya bayyana ƙudurinsa na tsayawa takarar shugabancin ƙasa a shekarar 2023. Sanata Yarima ya bayyana wannan ƙuduri nasa ne a ranar Laraba a birnin tarayya Abuja, inda ya ce zai tsaya ne a ƙarƙashin jam'iyyar ta APC bayan wa'adin shugaba Muhammadu Buhari ya ƙare. A cewar ɗan siyasar, babu wata yarjejeniya da APC ta yi na cewa kudu za su karɓi mulki a shekarar 2023. Farin ciki, annashuwa haɗa da fatan alheri su ne suka baibaye zukata da fuskokin ɗaruruwan mata da suka amfana da shirin bayar da tallafin kuɗi da ɗan majalisa mai wakiltar arewacin Jos ta Arewa a Majalisar Dokokin Jihar Plateau, Right Honorable Ibrahim Baba Hassan ya gudanar. Kimanin mata da 'yan mata 1,500 ne dai kowace ta amfana da naira 10,000 daga gidauniyar tallafin da ɗan majalisar Ibrahim Baba Hassan tare da haɗin gwiwar hukumar bunƙasa ƙanana da matsakaitan sana'o'i ta jihar Plateau wato Plasmida a taƙaice suka gudanar. Da yake zantawa da manema labarai, Honorable Ibrahim Baba Hassan ya bayyana cewa duba da irin halin kunci da rashi da al'umma suke ciki da kuma kasancewar mata masu rauni a tsakanin al'umma shine ya sanya shi ci gaba da gudanar da irin wannan shiri, wadda a cewarsa shine karo na uku, kuma a nan gaba ma za a yi wani da zai haɗa da matasa.
Wato in ka duba halin da ake ciki yanzu, sai dai za mu gaya wa kanmu ƙarya. Yanzu ne mutane suke da buƙata, buƙata kuma na gaske. Shi sa muka ga yanzu da ka je kana gina wani classroom ko wani abu tukunna, yanzu mutanen ma su samu tukunna. Mata Allah ya albarkace su. Watan ta samu 10,000 nan, wallahi bayan shekara ɗaya za ka yi mamaki abin da ta samu. Shi sa muka ce to ba mu taimaka wa matan mu, iyayen mu mata, tunda ba mu taɓa yi ba. Mun yi na samari da mun yi na maza da mun yi na mata, shine muka ƙara yin na mata. Za mu zo mu yi na samari kuma Allah ya yarda.
Game da tsarin da aka bi wajen zaɓen matan da suka amfana kuwa, Honorable Babs ya ce shugabannin al'umma ne aka wakilta domin zaɓo waɗanda suka amfana ba tare da duba bambancin ƙabila, addini ko ɓangare ba. Wasu mata biyu da suka amfana da shirin masu suna Ankare Abon Izam Da Hajiya Ladi sun yi godiya tare da fatan alheri ga Honorable Babs, a inda suka sha alwashin yin amfani da kuɗaɗen yadda ya kamata domin taimakawa kawunansu da al'umma baki ɗaya.
Sunana Akare Agom Izan daga Lamingo Ward. Mun zo ne, an kira mu ne a taimaka ma mata. Ibrahim Baba Hassan an taimaka mana da 10,000 10,000. Gaskiya mun gode mishi. Allah ya kara barin shi da dogon kwana, domin da ce duka hana yin haka da akwai cin gaba. Ganawa.
Ni Hajiya Ladi ne. Abba na Shehu. Na karɓi nawa. 10,000 10,000 ya ba wa kowa. Fata na gare shi, Ubangiji Allah ya mai albarka. Allah ya mai albarka. Allah ya mai albarka. Ubangiji ya raba shi da aiki lafiya.
Wakilin tashar Unity Radio da TV Rabiu Abdullahi, wadda ya halarci taron rabon kuɗin da ya gudana a gidan Honorable Babs da ke Gold and Base a nan birnin Jos, ya rawaito mana cewa daga cikin manyan baƙi da suka halarci taron sun haɗa da kakakin Majalisar Dokoki na Jihar Plateau Right Honorable Abok Nuhu Ayuba, kwamishina a zauren Majalisar Dokokin Jihar Honorable Yusha'u Mazadu, da kuma tsohon sakataren kwamitin gudanarwa na ƙaramar hukumar Jos ta Arewa Honorable Hassan Isa Mai Madara da dai sauransu. Gwamnan jihar Borno da ke Najeriya Baba Gana Umara Zulum ya gana da shugaban ƙasar Chadi Idris Deby lokacin da ya ziyarci ƙasar domin ganin halin da 'yan gudun hijirar jiharsa suke ciki da kuma shirya yadda za a mayar da su gidajensu. RFI Hausa ta rawaito cewa yayin ganawa da shugaban, Zulum ya bayyana godiya ga gwamnatin Chadi kan yadda take kula da 'yan gudun hijirar da kuma bayyana aniyarsa ta ci gaba da aiki da su tare wajen kwashe 'yan gudun hijirar tare da dawo da su gidajensu. Kafin ganawa da shugaba Deby dai, Gwamna Zulum ya ziyarci sansanin 'yan gudun hijira da ke Bagasola, inda ya bayyana musu aniyarsa ta mayar da su gidajensu, yayin da ya raba wa iyalai 5,000 da ke wurin naira miliyan 50. Su dai waɗannan 'yan gudun hijira sun fito ne daga ƙaramar hukumar Kukawa ta jihar da ke Borno. To a labarin ƙetare kuwa, ƙungiyar kula da lafiyar ƙasashe da ke yankin Amurka ta Arewa ta sanar da cewa mutane miliyan 5 ne suka kamu da cutar corona a cikin mako guda, kuma akasarinsu sun fito ne daga ƙasashen Amurka da Kanada. A tun bayan ɓarkewar wannan annoba a yankin Amurka ta Arewa dai, ta samu mutane miliyan 30 da suka harbu da cutar, kuma 787,000 daga cikinsu sun mutu, adadin da ke zama rabin mutanen da suka harbu da cutar a faɗin duniya. Daraktar ƙungiyar Carissa Etienne ta ce a mako guda da ya gabata an samu mutane kusan miliyan 5 da suka kamu da cutar sakamakon ƙaruwar sabbin masu harbuwa da ita. Ya zuwa yanzu dai cutar ta kashe mutane sama da 300,000 a Amurka, inda ƙasar ta bi sahun Birtaniya wajen fara yi wa jama'ar ta rigakafin cutar ta hanyar amfani da nau'in sinadarin da haɗakar kamfanonin Pfizer da BioNTech suka samar. To a labarin wasanni kuwa, mujallar ƙwallon ƙafar Faransa da ke ba da kyautar gwarzon duniya ta Ballon d'Or ta fitar da sunayen wasu fitattun 'yan wasa a matsayin ƙungiya guda waɗanda ta ce su ne suka yi wa takwarorinsu zarra. 'Yan wasan da mujallar ta kira da tawagar Ballon d'Or sun haɗa da mai tsaron raga na ƙasar Rasha Lev Yashin, sai kuma Franz Beckenbauer na Jamus, Cafu na Brazil da kuma Paolo Maldini na Italiya a ɓangaren masu tsaron gida. A ɓangaren 'yan wasan tsakiya kuwa, mujallar ta Faransa ta zaɓi Debbie Hernandez na Spain da kuma Lothar Matthaus na Jamus, yayin da kuma a ɓangaren 'yan tsakiya masu kai hari mujallar ta zaɓi Diego Maradona da kuma Pele. Lionel Messi, Cristiano Ronaldo da kuma Ronaldo Nazario na Brazil ne suka mamaye ɓangaren masu jefa ƙwallo a tawagar 'yan wasan mafi ƙarfi ta Ballon d'Or da mujallar wasannin ta Faransa ta ce su ne gwanayenta. Sai dai tuni aka fara sukar wannan zaɓi saboda wasu suna ganin akwai manyan 'yan wasa da ba a saka su cikin 'yan wasan ba kamar Zinedine Zidane da Fabio Cannavaro da kuma ɗan wasa Ronaldinho. Har ila yau a cikin jerin 'yan wasan babu sunan tsohon ɗan wasa Michel Platini na ƙasar Faransa, sannan babu ɗan wasa ko ɗaya daga nahiyar Afirka da kuma Asia. Bugu da ƙari, babu sunan kowane ɗan wasa da aka zaɓa daga yankin Birtaniya.
To kuma duka-duka wannan labari na wasanni shine ya kawo mu ƙarshen rahotannin namu a daidai wannan lokaci. A madadin kowa da kowa, musamman Rabiu Abdullahi da ya tace labaran, ni Suleiman Hassan da na karanto muku nake cewa a ci gaba da kasancewa da tashar Unity TV, murya cikin nazari.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.